Daga nan ko me ya kai sa bakin Ladan, shi ba ɗan janhwal ba, ba kowa ba, sai ce, ka aiko mutane suna da sakarci, in dai na san inda zan samu riba koya take, ai komai gare ni na sayar da shi. Da wani ɗan janhwal ya ji haka sai ce, haba malam, ba komai ba dai, yanzu ka ji za a sayi gemun ka da sajen ka ka sayar? Duk sai aka bushe da dariya. To Ladan kuwa Allah ya sa shi wani irin mutum ne, duk abin da ya ga zai iya samu kwabo, komai wulakancinsa sai ya yi. Shi dai idansa idan kwabo, to komai ya yi kyau. Saboda haka ya ce, sai in sayar mana, in dai an ce ana so, in ku a iya biya na ko nawa na ce. Dan janhwal ya ce, da za ka yi musu kuɗi na gaskiya, ko ni ma da sai in siya. Ladan ya ƙyabci wani nan kusa da shi, ya kuma kaɗa wani can na nesa ido, ya nuna masa ɗan janhwal da baki, ya ce, in kai kake so zan yi maka araha. Ɗan janhwal ya ce, nawa za ka iya bar mun? Ladan ya ce, na bar maka sile 30. Ya dubi jama'a da kenan, ya kyafuce su da ido, yana zinɗan ɗan janhwal. Ɗan janhwal ya ce, eh, ai ko sile 30 ba tsada ba ne ga gemu kamar naka. In ce ko ka san mun? Ladan ya ce, eh, ya kaikaici idansa ya masa gwalo. Ɗan janhwal ya ce, da gemun da sajen duka fa? Ladan ya ce, i, yana murmushi. Ɗan janhwal ya ce, na siya, yaushe zan yanka? Ladan ya ce, na siyan maka, duk sa'ad da kake so ka zo in baka. Ɗan janhwal ya tashi tsaye, dubi mutane ya ce, jama'a ku shaida, na saya ya sayar min, ya kuma yadda duk sa'ad da na ga gemu na ciwa zan zo ya bani abina in kai, ko Allah ya bani sa'a, wuri ya ja wuri. Mutane suka bushe da dariya suka ce, mun shaida duniya da lahira. Dan janhwal ya kawo kuɗi ya ba Ladan sile 30 cif. Ladan ya tashi, suka ce, a abin ba ko la'ada ko ba ka san musa albarka ne? Ya kawo sile ya ba su su rarraba, shi ko ya sa kai ya fita da kuɗin. Ya shiga kasuwa yana cewa, bari in kashe kuɗin nan dai in ga ƙaryar ja'ircin 'yan janhwal da ake faɗi. Sauran mutane suka yi wa ɗan janhwal ɗin nan dariya saboda wannan sakarci da yi. Ɗan janhwal ya ce su bari masa dariya tukun, sai sun ga ya faɗi bai ci riba ba. Bayan an yi 'yan kwanaki, duk sa'ad da Ladan ya gamu da ɗan janhwal ɗin nan sai bushe da dariya ya ce masa, yaushe za ka karɓa ajiyarka ne? Ɗan janhwal ko yakan ce masa shi dai ya aje, amma ya riƙa shafa masa shuni da mai don su yi laushi. Ran da yake son karɓa ba sai ya tuna masa ba, yakan ce yana sane da su. Mutum ya manta da dukiyarsa, kasuwarsu ce bata tashi ba tukun, shi kuma baya son ya karyar da su araha, sai su dariya su tafa su rabu. Da Ladan ya ga ɗan janhwal bai kula da shi ba, sai ya tsammani sakarci dai ne, kuɗi ne suka yi masa yawa suke sa shi nishaɗi haka. Saboda haka ya tafi ya ta gaya wa abokansa dabarar da yawa ɗan janhwal, yana kirari wai shi ko a birnin Kano ya isa wayaye. Ranar Juma'a ɗan janhwal ya tafi rumfar wanzamai, sai ya tarar da Ladan can ana yi masa aski. Ya ɗauki madubi yana tsefe sajensa da gemunsa don ya ji daɗin zuwa masallaci. Daga nan ɗan janhwal sai ya ce, hala ka zo karɓar gemunka ne? Ɗan janhwal ya ce, ni ba wannan ya kawo ni ba, aski na zo, kai dai ta sha'anin gabanka. Ladan ya murmushi ya ce, ni fa kullum a shirye nake, in ka tashi ga gemunka. Ya kama rawaninsa yana naɗawa yana sauri ya je masallaci. Ɗan janhwal ya zauna har an fara shafa masa ruwa a ka, sai sake tunani ya dubi Ladan ya ce, kai, na sake shawara, zauna sarkin aska ya ɗebe min sajena. Ladan ya ɓata fuska ya harari ɗan janhwal ya ce, dan Allah ba ka bari sai an taso daga masallaci ba, in ya so in zo a aske maka shi. Ɗan janhwal ya ce, na san yau Juma'a ce, amma baka gane ba, in an aske maka sai ka ji daɗin shiga mutane, fuskar ka ta komo fes ta ta ƙyalli, sai ka ce ta ɗan shekaru 20. Wannan rarrashin ka ma nake, ban ga dalilin da zai sa ka je min da gemu masallaci ba yau, zauna a ɗebin min abina. Ladan ya harare shi, ya rasa abin da zai ce, sai ya share wuri ya zauna gaban wanzami yana yan kunkune. Wanzami ya jike fuskar Ladan da ruwa kaf, ya ɗauko aska zai fara, sai ɗan janwale ce, tsaya tsaya sarkin aska, bana ma buƙatar gemun yau, ya shi ya tafi abinsa, sai wata rana kuma Sa'ad da na tashi so a cire mu. Ladan ya yobe miƙe da faɗa yana cewa zancen banza kenan, ya za ka sa jiƙa min fuska sa'an nan ka ce ba ka so, sai ka sa a cire maka abin ka yanzu ni ma in huta. Ɗan Janhol ya ce in magana tawa ta ɓata maka rai ne baba ga na ƙasa. Zamani nake mutum na da iko yayi abin da ya ga dama da dukiyarsa, ban san zamanin nan abin ya sake haka ba. Sai tashi ya bugi riga sai ya karkace hularsa ya kai ta wajen goshi ya sa kai ya fita ya bar ladan nan na wanke fuska da jirwayen da sarkin aska ya masa. Ranar ɗan Janhol na zaune rumfarsu sai ya hangi ladan cikin kasuwa. Duk yara sun biyo shi suna cewa eho, ga wanda ya ta sa ya sayar da gemunsa, eho, yanzu fa ba shi da ikon susa gemun nan. Sai wani yaro guda ɗaya kada ɗan Janhol ya gan shi ya je sa kai shi ƙara a ci mutuncinsa ya ɓuya. Kai duk garin dai labarin gemun nan ya bazu. Ladan ya rasa inda zai sa kansa ya ji daɗi. Ya gwammace ma a aske ya huta. Gashi gargasa sai tsawo suke yi, ba dama ya gyaran fuska kada ɗan Janhol ya samu kafar kamawa. Ya rarrashin duniyan nan ɗan Janhol ya sa aske masa abin sa ya huta. Ya ce shi bai tashi so ba tukuna. Ranar ɗan Janhol yana zaune da 'yan uwansa a kasuwa waɗanda aka yi cinikin gemun gabansu, sai zance ta da zance har suka yi magana gemun da ɗan Janhol ya saya. Suka ce masa dan Allah kada ya ɗebe sai rana ita yau jajibere. A gani ladan ya je idi haka nan ko ku kwantawa zai a gida ya aika wa liman ba shi da lafiya. Ɗan Janhol ya ce da ni ba ranar jajibere zan ɗebe ba, sai safiyar sallah kafin a je idi, sa'ad da ya ado ya ɗauki dogon sandan nan tasa za shi gidan liman su tafi. Saura suka ce wallahi gaskiyarka, wannan shine lokacin da ya kamata. Ran safiyar sallah ɗan Janhol ya aiki wani saurayi ya ce je ya kira ladan, amma kada ya masa sallama, ya tsaya ƙofar gidan dai sai ya ga ya fito da shirin zuwa idi tukuna. Saurayin ya tafi ƙofar zaure ya laɓe can da hantsin fara sai ya ga ladan ya fito da takalma da sanda za shi idi, ya ci ado, ya kawo ɗan kura ya bulbula. Saurayin ya gaya masa ana neman sa, sai ga duk ransa ya ɓaci don ya san abin da aka kulla. To ba yadda zai yi, sai saurayi ya shiga gaba, ladan na biye har rumfar ɗan Janhol. Da isar su ya ga rumfar nan ta cika makil da yara da 'yan mata da sauran mutanen duk da suka shaida cewa ladan ya saiwa da ɗan Janhol gemunsa da sajensa sale 30. Da ganin su sai gaban ladan ya faɗi, ya gama girar ƙasa da ta sama ya murtuke, sai kuta yake yi kamar wanda aka mara wajen faɗa. Bai samu ramawa ba har aka raba. Bai koyi musu sallama ba, ya sa kai a rumfar ya tsaya ƙerere gaban ɗan Janhol ya ce gani, na ji an ce kana nema na. Duk mutane suka ɗauka ha. Ɗan Janhol ya ce ba dan faɗa maka kira ka ba, zo ka zauna. Ladan ya zauna ya jingina da bango ya ce yi abin da kake so in tafi, yanzu liman na can yana jira na, an kusa fita idi. Ɗan Janhol ya ce i lalle gaskiyarka, gashi ko ku ne manya a wurin. Ya juya ya ce ina sarkin aska, cire min gemu na da saje na. Duk mutane suka barke da dariya. Sarkin aska ya shafa ruwa a fuskar ladan, ya fidda aska ya fara askewa. Ya aske rabi sai ladan ya ɗaukanta, dan ya san liman na can yana jiran sai ce dan Allah ya maza ka ƙare in tafi, ujila nake yi. Daga nan sai ɗan Janhol ya ce wa sarkin aska ab, to da yake sauri yake bar haka nan, wata rana ka ƙarasa cire mu. Bai kamata ba mu tsaye da shi haka, mu hana shi zuwa masallaci. Ni ban ɗokanta ba da a cire mun yanzu. Da mutane suka dube shi da saje rabi askakke suka ce me za su ku in ba dariya ba. Ladan ya ɗauki madubi ya dubi fuskarsa, sai kamar ya zub da hawaye dan haushi ya damu ɗan Janhol, ya sa a cire duka. Ɗan Janhol ya ce mun yi alkawari na iya ɗaukar abina sa'ad da nake buƙata, ba mu yi da kai za ka tilasta min cire ba ko ba na so. To yau rabi nake buƙata, na ku samu, saura kuma sai na waiwaya. Da ladan ya ga dai ba shi da niyyar sawa ɗaya bai sai ya ce wa mutanen da ke nan su roƙan masa ɗan Janhol ya sayar masa da sauran. Suka lallaɓi ɗan Janhol da batun sayarwa, Ya ce kada mutane su wahalar da kansu, shi sauran ba na sayarwa ba ne. Ya ajiye abinsa ne sai bayan kamar wata 2 ko 3 ya ɗebe. Ladan fa ya shiga cewa do Allah do annaba a sayar. Ya ce ya bashi sule 10. Ɗan Janhol dai bai ce komai ba. Ya ce ya bashi sule 20. Duk dai aka yi masa damo, ya sake duban ɗan Janhol ya ce shin ka bari sule 30? Ɗan Janhol ya ce malam ka cika mu da yawo a banza. Ni ba zan sayar da gemu na ba dan watan gobe na jibi ma albarka. Ladan ya ce dan Allah in kana sayarwa faɗi yadda za ka bar mun ribar da za ka samu in baka. In ka ajiye ɗin sai watan jibi duk na baka yanzu. Ɗan Janhol ya ce yanzu na ji ka faɗa hanyar gaskiya da ka fito min da lalama ta hanyar ciniki. Da ina cewa ko kuɗi za ka nuna min da kake saurin ƙari haka. Ni kuwa sa'an nan ko nawa ka siya in ce ba na siyarwa. Ka san ku an ce ta gagari kundila ko? In za ka bani riba mai maito ai sai in siyan maka. Dama mu ai komai namu na sayarwa ne. Ladan ya ce to nawa kake nufin ka sayar? Ɗan Janhol ya ce sule 30 cif. Ka san lalle wuri ya ja wuri ka. Ladan ya ce ba siyasa ko ta addini? Ɗan Janhol ya ce a'a ai ba dama. Dan ma kana kai ne shi yasa na bar maka haka. Ladan yana marere cewa ce to ai sai in biya haka nan. Ya na iya da raina. Dama ya an ce kwaɗayi dai mabuɗin wahala ne. Mu je gida in baka amma ai ka gama da karɓar kadara ko. Ɗan Janhol ya ce ai tsakaninmu dan wannan ba komai. Mu tafi har kadara ka bani. Ladan ya tashi shige gaba, mutane suka bi shi ɗu sai ka ce wanda ya sata. Ya je gidansa ya fidda 'yan rigunansa da zannuwan matarsa aka yi musu kuɗi, ya kuma shiga ya kawo sule 26 da ke gare shi aje wanda ya sayar da wani jaki nasa jiya don ya sha'anin sallah. Aka gama duk basu biya ba. Ya kama awakin matarsa guda 3 da ragonsa na layya aka fito da su aka yi musu kuɗi duk basu biya ba. Sai da ya gama da bada kayan jikinsa sa'an nan ya fashi kansa. Ya dubi sarkin aska ya ce dan Allah aske min sauran wannan gemun in huta da azaba. Suka zauna aka aske. An aske kenan sai ga liman ya aiko yana jiran sa tuni bai zo ba lafiya. Ladan ya ce aje a ce cikinsa ke ciwo sai a nemi wani aje da shi, shi ba zai iya zuwa ba. Mutane suka bushe da dariya, suka yi ta dariya, suka watse suna yi wa Ladan sheki. Da Ladan ya ga in ya kuskure ya bari aka taso daga idi, sarki da manyan gari suka ji wannan labari lalle ya kaɗe. Sai kwashe yan sauran kayan sai sa matarsa gaba suka bar garin kafin a dawo daga idi. Ka ji aikin kwaɗayi mabuɗin wahala, inda kwaɗayi da wulaƙanci, in kwa ka haɗe shi to ba za ka ga komai ba. Mutane suka ɗauka wallahi yau kai mana gargaɗi mai amfani. Waziri ya ce ai ba yau kaɗai ba, kullum ma in kun lura sai ku ga kowane labari na bayar haka yake. Sarakuna kowa ya tashi ya nufi gidansa, mutane suka watse. Hazik yau da safe da aka taru sai ya ce jiya na ji kuma sha'awar labarin da waziri ya bayar, to kun ce ya zame muku gargaɗi. To idan dama ku wa'azi kuka tara kuna so to sai ya ishe ku. Ku saurara in fara da wani ɗan gajere kukan kurciya ma jawabi ne mai hankali ke gane. Wata rana wata mace wai ta Juma ta tashi daga garinsu ta tafi Soro don ta ziyarci iyayenta da ke can. Tana cikin tafiya sai waɗansu 'yan garin shaiɗanu suka tare ta suna yi mata a tire suna jifanta, wai ba ƙauyiya ce don adanta ya sha bamban da irin nasu. Yara da suka ji ana ihu suka ta zuwa suka tasan mata, masu jifa na yi, masu mari na yi. Suka kifan mata da 'yar tsarabar da ta shiryo ta kawo iyayenta. Juma ta ruga ta nufi gidan sarki, wai ita ta kai ƙara. Sai mutane suka ce mata, dama kin dangana dan kin kai su ga sarki sai ki ɓata bakinki a banza, in ma kin yi arziki allura bata tuno garma ba. Juma ta ce to in ko ban kai ga sarki ba ku kwa biya ni? Mutane suka ce mata menene na bakan magana?
Tafi mana. Wane ne bai san wuya ba, ɗakin kura a shiga a fita a gurguje. Juma ta sa kai za ta wuce, wani tsoho ya ce mata, ‘'yata, kada ki ita mutane. Wannan sarki yana nan dai ne kwakwai ya babu. Shi bai kula da an zage shi ba, balle ya kula da in an zagi wani ya hukunci. Shi dai muddin ya cika cikinsa ko marinsa ka yi ba zai ce maka komai ba. Al'amarin nasa ba mu san kansa ba. In dai haƙuri ne haka, wannan ya wuce na Muhammadiyya. In ku sakarci ne sai mu ce Allah ya sauka. Yanzu nan garin da rana sai ɓarayi su je su yi maka ƙwace, ana gani ƙiri-ƙiri. In kana da ƙarfi ka sa dantsanka, in ko baka da ƙarfi sai ka dangana ka ce Allah ya isa. Da Juma ta ji haka sai ta durƙusa ta yi wa tsohon nan godiya, ta ci gaba ta nufi gidan sarki dai tana kuka. Da zuwa bata zame ba sai gaban karagarsa inda ake fadanci, ta durƙusa ta ce Allah baka nasara. Yanzu da zan shigo nan gari yara suka tare ni, suka bani kashi, suka yi min rotse, suka kwashe yan kayana suka gudu. Nayi in haɗe bakin cikin nan ƙyale su, na kasa kanne. Saboda haka na zo gare ka yanzu ka taimake ni. Ba so nake ka tara yaran garin nan kai musu faɗa ba ko ka kai mun wani alheri. Abinda nake so ka taimake ni da shi shine yadda zan yi in koyi haƙuri da rashin kula da al'amura. Yadda na ji kai kake, ka taimake ni yadda Allah ya taimake ka, don ni ma a riƙa jurewa da tursasawar da mutane ke yi mu. Domin lalle na gaba ba don ya tsawata aka sa shi ba, domin ya yi haƙuri ne, ya yi zamansa, ya ƙyale mutane su yi zaman kifaye a ruwa, kowa ƙarfinsa ya fushe shi. Da sarki ji jawabin matan nan sai ya fahimta, ya yi kamar wanda ya tashi daga barci, ya fara tara yaran nan tukuna, ya hore su bisa ga abin da suka yi wa Juma, ya kawo kuɗi kuma masu yawa ya bata sakayyar abin da aka yi mata. Shi kuma tun daga ran nan ya zama wani ƙaƙuza cikin al'amarin mulkinsa, ya zama ba sani ba sabo, kowa ya ɗebo da zafi bakinsa. Mutane suka ce lallai ko wannan babban jawabi ne matan nan Juma ta yi, mai hankali kaɗai shine ke gane abin da ta yi nufi. Waziri akwai cewa alƙalai wannan labarin ya fiye gajarta, bai kamata a bashi wata daraja ba. Ya shirya zai fara, alƙalan nan suka ce mu ba ma son wa'azi, labarai muke so kawai masu ban dariya da ma'ana, a kuma ba da su yadda Bahaushe na asali zai ba da su. Waziri ya ce ni tun da na fara abin da nake ƙoƙarin yin kawai kenan. Bari kuma ku ji wannan da zan bayar, labarin wani sarki da yaransa. Akwai wani sarki wanda ba shi da wata ta'ada sai ta karanta labarin mata da irin kaidinsu. Da ya fahimta lalle mata sun kai matuƙa cikin iya makirci, ya ga babu shakka tarkunansu na makirci kowa suka kafa masa babu ɗaro sai sun kama. Saboda tsoronsu ma bai yarda da ko abinci su riƙa masa ba, ya samu wani yaro ya sa shi ya riƙa dafa masa. Suna na haka sai ran nan sarki ya tafi daji farauta, ya yawo har Allah ya gaji shi, bai kamo komai ba sai gauraka guda ɗaya tak. Da la'asar ta yi ya hau dokin sai dawo gida. Da isowarsa sai kawo gaurakan nan ya ba yaron ya dafa masa dahuwa mai kyau, amma kada ya yayyanka, ya bar shi haka nan gudansa. Yaro ya je ya dafa ruwa ya sa gauraka ya fige sumul, ya fige shi ya tsage shi, sa'an nan ya kafe shi. Bayan ya kyafe ya ɗauka ya tura cikin wata ƙatuwar tukunya, ya yi ta dahuwa har ya dahu limis, ya sauke tukunyar nan dan ta huce. Ya ta huce ya sa hannu ya tsamo gaurakan nan ɗungum ya sa kwano. Yayin ƙura zai fita ya kai wa sarki kenan, sai wata bazawara wadda yake nema da aure ta faɗo ɗakin kwaram. Bayan ta durƙusa ta gaishe shi, sai ta ƙyalla ido ta ga gaurakan nan, yawon ta koyi gudana. Ta ce san mata kafa guda ta ɗanɗana. Ya ce a'a na sarki ne, ba ni da iko in baki ko fuffuke. Gaba ɗayansa haka sarki ya ce a dafa. Ta dube shi ta ce to abin da ke tsakaninmu kenan, har cinye gauraka tafi ƙarfi na. Ban zo gidanka kenan ba, ran da na zo fa. Tunda na sai da kunya ta na roƙe ka, wallahi in ka hana ni, ita ce za ta zama sanadin ɓatawar mu. Yaron nan ko yana ji da bazawaran nan Kamar ya haɗe ta. Da ya ga dai ranta ya ɓaci, sai ji tsoron kada su ɓata, ya sa wuƙa ya yanka mata ƙafa guda, ya ɗauki saura ya kai wa sarki. Ko da sarki ya duba ya ga an yanke ƙafa guda, sai ya ce, ina wannan ƙafar? Ban gaya maka ba ka dafa shi gaba ɗaya? Kai wanda na zaɓa har ka fara munafunci ko? Yaro ya ce, ranka ya daɗe, ai gauraki ƙafa guda guda gare su, ga ta nan kuwa. Baka lura ba ne? Ai haka aka kawo min shi. Sarki buga masa tsawa ya ce, wawa, yaushe ka taɓa ganin gauraka da ƙafa ɗaya? Yaro ya ce, na rantse har da rawaninka na taɓa gani. Ai wannan abun mamaki ga halittar gauraka ba ɓoye yake ba. Da kana da buƙatar gani ranka ya daɗe, da gobe tun da sassafe sai in kai ka ka gani da idonka. Wannan jawabi na sakarci ya sa sarki ya ƙume har ya kasa magana. Can sai nisa ya ce, to je ka, Allah ya kai mu. Ai kowa ya ƙaryar dare gari zai waye. Yaro ya durƙusa ya gaisuwa ya koma ɗakinsa. Da ya je ya kwanta, duk abin duniya ya dame shi. Ya yi shiru, sai da na sani bai ɗauki wannan alkawari ba a gaban sarki. Ya ce, wai lallai dai baki shi ke yanka wuya, amma ba abin da ya fi sai in mun je mun ga gauraki in ƙiriri ce cewa ƙafa ɗaya ɗaya ke gare su. Ko yaya aka so a juya ni in ƙi juyawa, tabarmar kunya ai da hauka akan naɗe ta. Da a ce na yi wa sarki sata har za a ci zarafina, ai gwamma a ce motsuwa ne sarki ya fitar da ni. Wataƙila ma in abin ga motsuwa aka maishe shi bayan kwana kaɗan sai a mayar da ni wurin aikina. Bai farga ba yana nan yana waɗannan 'yan sake-saken zuci yana kwancewa, sai ji ana kiran asalatu. Ko da ya ji ladan ya ƙara sai gaban sai faɗar, sai ce ta faru ta ƙare, an yi wa mai dami ɗaya sata. Ya tashi ya alwala ya sallah, ya ɗauki carbinsa ya shiga salati yana roƙon Allah ya sa ya samu nasara bisa wannan al'amari. Ya kewaye carbi sau biyu, a na uku sai ga sarkin zagi ya zo ya kira shi. Ko da ya ce masa sarki na waje yana jiran ka, sai gaban sa ya faɗi, cikin sa ya ba da ƙullul, suka tashi suka fita. Da fitarsa sai tarar da sarki da shamaki da turaki da shantali, kai duk manya-manyan bayan sarki dai sun haɗu suna jiransa. Ya faɗi ya gaisuwa, sarki ya karɓa ya ce mu tafi. Ya shige gaba duk aka bi shi, yana tafiya kamar ba shi da rai, sai tuntuɓe yake yi dan tsoro da kwarjinin sarki. Ya duba gaba ya duba baya ba wajen gudu. Game da kakatti nan biye da sarki, waɗanda ko wuta sarki ya ce su faɗa kafin ya rufe baki sun kai. Sai ya dogara ga Allah, suka yi ta tafiya har suka zo bakin fadama suka tarar da gauraki da yawa suna barci. Ashe dai in gauraki suna barci sai su ɗauke ƙafa ɗaya su sa ta cikin fuffuke su tsaya bisa ɗayar, in sun gaji kuma sai su sako ɗayar su janye waccan. Ko da yaron nan ya duba ya gansu a tsaye bisa ƙafa ɗaya ɗaya, sai ya murmushi ya ce wa sarki, Allah ya baka nasara, dan ba ikon gardama da kai ne tun jiya, shi yasa na ƙyale, amma duba ka gani duk ƙafa ɗaya ɗaya gare su. Sarki ya dube shi ya ce, kai dai wawa ne, haka suke barcin su, sai su janye ƙafa ɗaya su tsaya bisa ɗaya. Ƙarya kake, ba ƙafa ɗaya ke gare su ba, kuma bari ka gani. Sarki ya tafi ya ce furr, duk sai suka sako ƙafafunsu suka tsaya furga furga, sa'an nan suka tashi. Sarki ya ce, ka gani ko, ƙafa bibi gare su. Yaro ya ce, na gani yanzu, kowanne ya samu ƙafa biyu da kai musu ihu. Amma ranka ya daɗe, wanda na dafa maka jiya ba kai masa ihu ba sa'ad da na kai maka da shi da ƙafa guda. Da ka yi masa ihu, Allah ya baka nasara. Ai shi ma da ya fito da ƙafa gudar ya hutar da mu wahala, tunda yake al'ada su kenan in an yi musu tsawa. Wannan jawabi na wauta ya sa sarki da mutanensa suka bushe da dariya. Sarki ya dubi yaron ya ce, gaskiyarka, wancan da ka kawo min jiya ban yi masa tsawa ba, lallai shi ya sa muka gan shi da ƙafa ɗaya. Sarki ya yafe masa, suka koma gida suna ta masa dariya akan wannan ƙiriri cewa da yi. Talaka da ke can gefe guda suka fashe da dariya, suka ce duk labarurrukan da aka yi cikin 'yan kwanakin nan wannan ya fi su daɗi.
Yau kwa da gari ya waye sai ga wani ya fito daga Sirka, ya zo ya ce wa sarki, Allah ya baka nasara. Ai maganin da aka yi mana ba mu taɓa samun maganin karaya mai amfani irinsa ba. Na rantse har da girmanka. Ko da muka dafa aka tsoma hannun yau aka tsoma gobe, gari na wayewa sai muka ga ya miƙe. Jiya da magariba ko da na samu mota na shigo na bashi har ya je kilisa. Sarkin Sirka ya riƙe baki ya dubi Sarki Abdurrahman ya ce, ka ji dai. Sarki Abdurrahman ya ce, ka fara ganin aikin waziri na kenan fa. Sarkin Sirka ya ce, don Allah raba mu da wazirin nan naka. Shi dai ya iya bakinsa ba laifi. Amma kana tsammani kare a ce yaron nan yayi? Haba, yar gociya kawai yayi duk suka ruɗe. Wazirin naka ya samu sa'a, amma kaga yanzu in ya ji sai ya dame mu da rigima. Wurin aika a kira shi zo mu ji yaban kai. Nan da na aka aika waziri aku ya zo, aka gaya masa abin da aka aiko na labarin Dauda duka. Waziri ya ce, muddin dai kuna bin shawarata, in Allah ya so ba za ku ga tashin hankali ba. Yanzu kuma sai a koma a samu turɓaya tsamiya a kasuwa, a gama da kitsan agwagwa a shafa masa, gami da wani ganye da zan baku yanzu. Ya warke kenan sarai. Ya tafi ya kawo ganyen, aka ba manzan nan ya koma. Sarkin Sirka na kallonsa yana dariya a ciki, yana tsoron kada ya a fili ya ɓata masa zuciya. Suna ta kan hirar na har azahar ta yi, suka tashi suka yi sallah. Da suka gama aka taro, Hazik ya shiga aikin da ya kawo shi. Zafin nema baya kawo samu. Akwai wani mutum matsiyaci ne ƙwarai da gaske, ba shi da komai sai gatari da jakuna biyu. Sana'arsa kullum sai ya tafi ya saro itace ya ɗora jakunansa ya kai kasuwa ya sayar, su yi awon abin da za su ci ran nan. Allah ya yi mutumin nan ba mai kasala ba ne ko kaɗan. Rani da damuna, komai ruwa komai ɗari, bai taɓa makarar tashi ba. Shekarunsa kamar 7 kenan yana itace, bai taɓa fasawa ba ko da da rana ɗaya. To ce ma ya fasa, mai za su ci ran nan? Ga yara ƙanana da 'ya'yansa suka tasa suka shiga taimakonsa, amma duk da tarin ƙoƙarin nan nasa bai kulle komai ba, yana nan a matsiyacinsa. Ranar ya gaji, zuciyarsa ta ɓaci, ya zauna shiru, ya rasa abin da ke masa daɗi nan duniya. Ya ce, kai na gaji da wahalar banza. Mutum ya ta wahala shekara da shekaru, amma duk da haka bai kulla komai ba. Nan gaba in Allah ya yarda na bar sake tafiya jeji garin saran itace. Bari yi kwanciya ta da da nufin nan gaba in yi arziki, ina kan gadona ya zo iske ni. Kashe gari ya kwanciyarsa har lokacin tafiyarsa jeji yayi, har ya wuce bai tashi ba. Matarsa ta tashi ta gama dukkan aikace-aikacenta na gida, bata ji motsin mai gida ya tashi ba, sai ta shiga ɗaki ta gani ko lafiya. Da ta shiga ta iske shi ya mimmiƙe a gado, ta ce masa, mai gida, mai gida, yau lafiya? Baka ji gari ya daɗe da wayewa ba ne? Ya kamata ka tashi hakan nan mana, ka tafi neman mana abin da za mu ci. Shi mai gida dai koma ya tada kai ya dube ta ma bai ba, sai ci, haba uwar gida, in tashi in yi miki aikin me? Ta ce, a'a, yau ba za ka fita jeji ba ne? Ya ce, ba zan tafi ba. Ina amfanin dukkan wahalan nan da nake shekara da shekaru? Tunda yake zan fita tun da jijjifi in tafi jeji, duk da haka da kyar zan samu abin da zan ciyar da ku. Ta ce, to mai gida, haka Allah ya mu, sai mun yi fata-fata tukun sa'an nan mu samu. Kowa ka gani nan duniya haka yake, ba wanda ke kwance a gado. Ya muka iya da ranmu. Sai mai gida ya ce, ni dai yanzu abin da zan gaya miki, na gaji da wahalar banza ta neman arziki. Idan da nufin yi arziki nan gaba ya zo har kan gadon nan ya same ni, amma na daina wahalar banza har abada. Matan nan ta durƙusa ta ce, haba mai gida, kada da ya tsaya ta saka haukace mana. Duk duniyar nawa ka taɓa gani yana kwance arziki ya zo ya same shi a bisa kan gadonsa in ba ya tashi ya nema ba? Tashi, saba gatarinka, fita da jakuna ka tafi jeji, ka yi abin da ka saba yi. Ya kamata ka gode wa Ubangiji Allah da ya baka ƙarfi da lafiya. Tashi, yau ba mu da ko ƙwaya a gidan nan. Mijin ya harare ta ce, Ke na ce miki ban gode wa Allah ba ne? Ki rabu da ni fa, ko muna da hatsi ko ba mu da shi, ni babu ruwana. Hasali ma dai tafi abinki, kada ki ƙara wahalar da ranki a banza. Duk duniyan nan babu abin da zai sa in koma saran itace. Matarsa ta yi ta yi da shi amma duk a banza, har ta gaji da 'yan surutanta ta tashi. Bata daɗe da tashi ba sai wani makwabcinsu wanda ake kira Sambo ya zo gidan ya sallama. Matar ta fito suka gaisa, ya ce mata ya zo ne ya roƙi arziki wajen mai gidanta, ko ya yarda ya bashi aron jakunansa, yana da wani aiki ne, har shi ma idan yana da zarafi yana so ya zo ya taimake shi. Sai matar ta shiga gida ta shaida mijinta ana sallama a ƙofar gida. Mijin ya wayoyo da haushi ya ce, na riga na gaya miki duk garin nan fa babu wanda ya isa ya fito da ni daga kan gadon nan, kowane ne yake son gani na ya shigo. Sai matar ta koma ta shaida Sambo. Sambo ya shigo ya mayarwa da mai gida jawabi kamar yadda ya gaya matarsa. Amma mai gidan ya ce, wayyo, na riga na yi rantsuwa ba zan tashi daga nan ba, babu ku abin da zai sa in sake magana ta. Sambo ya ce, to in ba za ka ba, ka bani aron jakunanka, idan na komo na taimake ka da abin sayan goro. Mai gida ya ce, haba dan wannan, tafi da su sai ka dawo. Sai Sambo ya kama jakuna ya ɗaura musu mangala ya fita. Ashe abin da yasa yake neman aron jakkai kenan, ya gano wani wuri ne inda ɓarayi suka ɓoye waɗansu kuɗi gangariya su cikin wani kogon dutse. Sambo yana tsammani kuɗin sarkin garin ne, dan yau bai fi kwana 3 ba da waɗansu ɓarayi suka shiga taskarsa suka yi masa ƙat. Ana kwatsakiyar neman su ne a lokacin nan. Saboda haka yake so ya kwashe kuɗin gaba ɗaya kafin a gane. Da isarsa wurin sai ta ɗiba kuɗin yana zuba a mangala. Ya ɗiba gwargwadon yadda jakunan za su iya ɗauka. Ya samu wani tsumma ya rufe da kyau yadda ba za a gane abin da ke ciki ba. Ya ɗauki wata 'yar hanya zai koma gida. Yana cikin tafiya kwaram sai hango waɗansu dogaran sarki guda biyu. Abinka da mara gaskiya, yana tsoron kada su gane abin da yake ciki. Ya sani ko idan suka kama shi suka tafi da shi wurin sarki, shari'arsa kashewa ce. Saboda haka ya rintuma da gudu ya bar jakai, suka kama hanya. Dama sun saba bi zuwa itace, suka nufi gida, ba su zame ko ina ba sai a turkensu. A lokacin nan kuwa matar gidan na waje tana tsigar tafasa, sai ta ga jakuna da kaya niki-niki da kyar suke cire ƙafa. Ta sheƙa a guje tana kiran mijinta ya fito, ga jakuna sun komo ɗauke da wani abu mai nauyi. Da mai gida ji ta sha masa kai da kira ya ce, haba dan Allah na ce kada ki dame ni, sau nawa zan gaya miki ne ba zan fito ba. Da dai ta ga mijinta ya ƙi tashi, sai ta tafi wajen jakai ta buɗe mangalolin nan, sai ga ƙarfe tsabasu su lallajawar sai ɗaukan ido suke yi. Da ganin haka sai ta sake sheƙawa a guje wurin mijinta ta ce masa, dan Allah ka fito maza, ashe gaskiyarka da ka ƙi tafiya itace yau kana jiran arziki ya zo maka har gado, ga jakunanka sun komo ɗauke da sulalla, na rantse har da kabarin tsohona yau duk ƙasar nan babu wanda ya fi mu arziki. Da dai gogon naka ya ji haka sai farat daga kan gado ya nufo waje da gudu zuwa wajen turken jakuna. Matar ta kama masa, ya sassauke mangalolin nan ya buɗa, sai hawaye da murna. Da shi da matarsa suka kinkima suka je suka ɗura su cikin tukwane. Ya dubi matar ya ce, uwar gida, yanzu kin ga abin da na gaya miki ya zama gaskiya ko? Arziki abu ne mai wuyar kan gado, muddin kai kake neman sa shi ko sai ya daɗa guje maka, amma in ka guje shi sai ya neme ka har inda kake. Matar ta ce, wallahi na da yadda gaskiyar ka mai gida. Azahar ba ta yi ba sai ga Samba biyu. Ya tambayi mai gida kayan da jakunansa suka kawo. Da mai gida ya gane kuɗin nan ba na Samba ba ne, shi ma lallai akwai yadda aka yi ya same su, sai ya ce, Allah ya bani ina kwance, ai duk duniyan nan ba mai karɓar su, in kana jin wani abu ka je kai ƙara. Samba dai ya san kuɗin sarki ne, lallai in ya faɗa aka gane kashe shi za a yi. Saboda haka ya ce, je kana ji, Allah ne ya baka, amma kai kuma yadda Allah ya baka, in kana ƙaunarsa ka taimake ni. Mai gida ya shiga ya kawo fan 20 ya ba Sambo, ya karɓa ya wuce yana cewa, kaga halin 'yan adam, ba sa ganin mutum ya yi abu Su ma sai sun yi masa abu. Mutane da kenan duk gaba ɗaya suka yi tafi suka ce, a a a, yau mun ji abin mamaki, ashe mutane ba su sani ba suke wahalar da kawunansu a banza. Waziri akwai ce, a a ranku daɗe, kada ku bi ta wannan fa, ba kullum ake kwana a gada ba. Limamin sama jannati da ya kwaikwayi wannan bai je gidan daɗi ba. Sarkin Sirika ya dubi waziri ya ce, su wane ne kuma sama jannati? Sai ka ce dujal. Ya limamin sai dan Allah gaya mana, maza mu ji labarin waɗannan mutane. Waziri ya gyara murya ya ce, Allah ya baka nasara, ka koyi tambaya ga ɗan gida, Allah na taimakon wanda ya taimaki kansa. Akwai waɗansu Fulani a wajen arewa waɗanda ake kira 'yan sama jannati. Su ba sa cikin Muhammadiyya, ba sa cikin Masihiyya. Suna nan dai kamar jemage, ba sa nan ba sa can. Duk da haka a ganin su kowa a cikin ɓata yake. Saboda haka ba su yarda wani mutum wanda baya bin addinin sa ya shiga ko da ƙauyen da suke ba. Mutanen nan ba sa sa riga sai warki, ba sa wanki, ba sa wanka, ba sa shan miya da gishiri, ba sa cin nama. Kai wani abu duk na ban sha'awa cikin abubuwan duniyan nan ba sa yi, wai duk biɗa ce. Matansu ko ba sa ganin kowa sai ƴan uwansu. Idan wani al'amari ya tilasta baƙo ya shiga wurinsu, sai su rarrafe matansu cikin gida har baƙon nan ya gama abin da ya kawo shi ya tafi. Babban abin mamaki cikin addininsu shine, wai tun asalin addinin nan wani ya taɓa gaya musu can zuwa ƙarshen zamani wata shekara za ta zo sa'ad da Ubangiji zai ba su ikon su tashi kamar tsuntsaye su rabu da duniya. Don sa'an nan za ta faye dauɗa har bai kamata ba ɗahirai kamar su su zauna a cikinta. Saboda haka kowace shekara sai su yi tagoyi masu manyan hannuwa, su sallami iyalansu su ce za su je su gani in lokacin tashi ya zo. Sai su ce in ba su dawo ba, matan su kuma su sa nasu tagoyin su bi su. Dalilin da yasa suke wa tagoyin manyan hannuwa don su zama kamar fuka-fukai su taimake su wajen tashi. Idan sun tafi sai su tsaya gindin wani itace su ce wa limamin sai fara dan ya fi su tsarki duka. Sai limamin ya hau itacen ya kai can ƙololuwa, sa'an nan ya yunƙura ya tsalle ya bar itacen, ya yi ta kaɗa hannu buja buja yana yiwa ƙasa. Su ko sai su ta cewa sama jannati, sama jannati, sama jannati, har ya kawo ƙasa. Sai ka ji tim, nan zai kareraye rugu-rugu baya ko motsawa. Sai su kai shi gida su rufe, su ce wa matan liman ya kasa bana ma ba sa'a, sai Allah ya kai mu baɗi kuma. Sai su nemi wani wanda ya cancanta su yi masa limami. Haka suke yi kowace shekara. To cikin limamansu ne ran nan wani yana yawo a daji sai ya ga shaho ya ɗauko ɗan tsako ya kawo wata sheƙa ta hankaka yana gutsutsurawa da haƙori yana ba ɗan hankaka yana haɗewa. Shahon nan kuwa ko sau ɗaya bai haɗe ba, da ɗan hankakan na ya cinye sai shaho ya tashi ya nufi neman wani. Da limamin na ya ga haka sai ya riƙe baki ce, ashe tun da haka al'amarin Ubangiji yake, dan me nake wahalar da kaina a banza, in faɗi nan tashi nan dan neman abinci. Dubi hannuna yadda ya kaushi, dubi ƙafata yadda na sassoke da rashin sani, dubi bare yadda maciji ya sare ni wajen noma. Ashe duk abin da ya same ni ba ni da kaico, rashin dangana ta ya jawo mu. Ba abin da ya fi yanzu sai in samu wata 'yar bukka a gona ta in shige in kwanta, in roƙi Allah ya nufe ni da samun abinci a nan. Ko da yake da shi da shaho ba dangin uwa ba na uba. Sai tashi ya tafi gonarsa ya shige bukka ya kwanta, ya ce wa iyalinsa kada kowa ya zo wajensa ko ya kawo masa wani abu. Shi da fita daga bukkarsa sai bayan ya zama wali. Yana na a kwance kamar kwanaki uku, shi ba azumi yake yi ba, ba kwa sallah ba, ba wata addu'a kuma yake ja ba. Yayi taramiya kullum har ta kai ga inda baya iya ko fita fitsari. Yana nan dai sai jira yake wani abinci ya zo masa ya ci. Tun yana ƙulla irin waɗanda ya fi so su zo masa, har ya gaji ya bar zaɓe ya kwanta, ya ce ko kununu ya zo masa yana so. Yana nan can bayan kwanaki uku ya kai gargara, Sai mafarki an ce masa, ba ƙarya kai ba wannan bawa. Ubangiji na aikata abin da ya so, domin shi ne mahaliccin komai. Yana iya mai da dare rana, yana mai da rana dare. Shi ke ci da tsuntsayen sama, ya ci da kifaye da kwaɗi na cikin ruwa, ya ba dabbobi da mutane hanyoyin da za su yi su samu abinci. Amma ko cikin littattafan da ya sauko da su, an ce Ubangiji na taimakon wanda ya taimaki kansa. Kuma in kana son kwaikwayon tsuntsayen nan da ka gani guda biyu, sai ka kwaikwayi shahon wanda ke ci da hankakan nan, ba hankakan wanda ake ciyarwa ba. Hankakan ya fiye kankanta, har baya iya tashi ya nemi hanyar da Ubangiji zai taimake shi ya samu abinci. Kai ko Allah ya baka ƙarfi da lafiyar da zaka iya tashi, Ubangiji ko ya taimake ka. Tashi ka kwashe iyalinka, ka nufi cikin mutane, ka kama addinin gaskiya, ka bar jahilci, kada ka mutu kana kafirci, baka ga samun duniya ba, ba duniyar ba lahira. Daga nan sai limamin ya farka. Allah kuwa masa gyaɗar dogo. Yana farkawa sai ga wani daga cikin 'ya'yansa yana kewaye dabin ya gani ko yana nan da rai, sai ya kira shi. Yaro ya zo ya ga ubansa ya fita daga kamannin mutane, sai ya ruga gida ya faɗa, aka zo da gudu aka ɗauke shi kamar matacce, aka kai gida aka yi ta jinyarsa, da kyar aka samu shi. Da ya farfaɗo ya ƙarfi sai ya tara mutanen unguwan nan duka ya gaya musu mafarkin da ya kuma ce shi daga ran nan ya fita daga cikin addinin sama jannati. Ya kwashe iyalinsa ya koma gari ya shiga Muhammadiya. Saura ku suka ce ba su barin abin da suka gada kaka da kakanni. Suka naɗa wani limaminsu. Shedan ya ƙara iza su cikin wannan ɓata, inda jahilci ya kauci, sakarci ne mutum ya je ya ce zai nuna wayo a wurin. Allah ya kiyashe mu, amin. Sarakunan nan suka ce kai aiko waɗannan Fulani sun isa sakarkaru. Wai ko dan Allah labarin nan gaskiya ne waziri? Akwai Fulanin da ake kira 'yan sama jannati ko ku shara ta kake? Waziri akwai ce Allah baka nasara. Ai ni bana ƙarya, sai dai ɗan abin da ba a rasawa. Dan an ce mai rai duka baya rasa kuskure. Amma dai nan arewa na rantse har da girman ka akwai Fulanin da ake kira 'yan sama jannati. Ba dan kada tsaye da ku ba, ai da na ƙara gaya muku labarin wani ɗan uwansu wanda cikin ransa bai taɓa aikin kirki ba ya zama waliyi a cikinsu bayan da ya mutu. Sarkin Sirka ce don Allah ci gaba, la'asar ma ai ba ta yi ba. Waziri ya shirya zai ci gaba sai aka hanga waje mai motar sarkin Sirka ya zo. Aka dakata ya shigo ya faɗi gaban sarkinsa ya ce Allah ya baka nasara. Ai taskar ka ta buɗe, yau ba sauran ko kwabo ciki. Jiya da daddare barayi suka tafi ɗakin uwar gida suka sato mabuɗanka da ke gare ta, daga suka buɗe taskar nan suka yi mata kat. Tun da safe da aka gani wakilin gari ya sa 'yan doka da dogare da 'yan marga suka hau suka watsu cikin ƙasa gabas da yamma kudu da arewa, ana ta nema har kusan azahar ɗin nan ba a ji ko motsinsu ba. Da wakilin gari ya ga haka ya ce in hawo mazan gaya maka don ko za ka koma ka gani. Mutane suka yi tsit da suka ji wannan labari. Sarkin Sirka ya ce to in taho in game, ni kaɗai ina da ikon aikata abin da mutanen nan da aka baza ba su aikata ba. Sai ka koma ka ce wakilin gari a tsananta nema, ni kuma ina tafe in Waziri Aku ya ba da labarinsa. Sarki Abdulrahman ya dubi Waziri Aku, shi kuma Waziri Aku ya dubi sarkin Sirka ya ce Allah ya baka nasara. Wato da na ce aika maka ka zo da mabuɗan taskokinka, kin bin magana ta kai. Sarkin Sirka ya ce wallahi mayarwa ne kamar ba a kake. Sarki Abdulrahman ya ce abin da na gaya maka batun wazirin nan nawa ya fi kyau ka yadda. Ni na san abin da na ajiye ana banza ba ta kai zomo kasuwa. Ya duba akwai ce dan Allah waziri kada ka yi fushi, ka ƙara taimakon mu da abin da ya kamata. Waziri akwai ce to ba komai, Allah ya taimake mu. Amma dai ina mamakin yadda sarkin Sirka ke raina maganganu na haka, kamar bai san ni ajiyar Allah kawai Ita ce a nan ma. Sarkin Sirika ya rasa abin da zai ce, ko fushi yake ko mamakin Aku yake, ba wanda ya sani. Can Waziri Aku ya dubi mai motar da ya zo ya ce, koma maza Sirika, a samu wani yaro ko ɗan wane ne wanda bai yi bante ba, a tasa shi gaba a ce masa mu je unguwa, a yi tabinsa ko ina ya karkata kada a ce masa binan. Ƙofar gidan duk da ya gaji ya tsaya a bakinta, dogarai su kewaye gidan nan. Barayin nan ba su fita gari ba tukuna. Mai mota ya hau, nan da nan ya koma. Mutane suka yi ta duban Waziri Aku. Hazik na kaikaitar idansa ya nemi masa dariya. Sarki Abdulrahman ya dubi sarkin Sirka ya ce, sai a tashi haka nan, in hankali ya kwanta a ci gaba. Sarkin Sirka ya ce, a tashi? Tunda ka ga na kasa koma Sirka dan dai tsaya ji ƙarshen waɗannan labarai, ai ka san ba zan iya tashi ba ba kare su ba. Ya dubi Waziri Aku ya ce, dan Allah bismillah, abinda Allah ya kaddara yana da makawa ne. Waziri ya ce, gaskiya ne, Allah ya baka nasara. Ya gyara ɗan tsugunansa ya soma labarin Ja'iru ɗan sama jannati. Wani ɗan sama jannati ne ya gaji da irin zamansu na rashin morewa duniya, yadda na gaya muku ɗazu. Ya ga abin ba wani abin kirki suke yi ba, wata dai ce da ɓatan basira. Saboda haka ya rabu da su ya shiga duniya abinsa, har ya kai wani gari wai shi Kukoki. Sunan mutumin nan na sosai Ja'iru, amma ko da ya rabu da garinsu sai ce shi sunan mutumin nan na sosai Ja'iru, amma ko da ya rabu da garinsu sai ce shi sunansa kowa tasa ta fishe shi. Mutane suka yi ta kiransa haka don takaitawa har suka riƙa kiransa kowa kawai. Wataƙila abin ya baka mamaki yadda wannan bafulace ya lalace gaba ɗaya da shigowarsa cikin mutane. Gashi dama na gaya muku sun mai da komai bida'a. To amma kaga da kowa ya shigo cikin mutane sai fi mai kora shafawa. Sannu sannu har ta kai ga ya zama in ka tashi neman ja'iri kaga kowa tasa ta fushe shi sai ka koma gida bukatar ka ta biya. Ka san bafullace akan zuciya da fushi, amma ko zagin uwar kowa kai baya ko duban ka sai dariya. Ƙarya ku a bakin kowa, abin har da na kaiwa kasuwa. A Kukoki da fari fadanci ya soma. Cikin wata guda ya yi ƙarerayen da suka sa sarkin ya fidda hakimai huɗu daga sarauta. Idansa idan mata kuwa sai ka ce kare, yatsun hannu ma tara gare shi, gudan wajen shiga yana sata aka koro shi, har aka kai masa sara ba a same shi ba sosai, aka yanke wannan yatsan da takobi. Abinda na tabbata ko a halin kowa ko uwarsa ta bashi amana ya ci. Sarkin Kukoki da ya gaji da kawo masa ƙarar Ja'iru kan cin amana, sai ya sa aka yi kuwa kowa ya bashi wani abu in ya ci amanarsa, kada ya ce zai ƙara. In ko batun tsafi ne, ko sarkin Tabuka ya san da shi, kai har ma danko gare shi, mutane na zuwa yana yi musu karerai wai danko ke magana. Wanda ma ke kansa kirari yana cewa sai shi Jatau jikan Kisra. Duk inda yake ƙara wato ba a cin riba, inda kuma yake ƙara ba mutane haushi sai ta wajen roƙo da ruwa, ko na goya ya san da shi. Shine aka samu wanda bai ji abu ba, bai ko gani ba, amma idan aka tambaye shi sai ya kanannaɗe ya ce shi ya ji ya gani. Ya tsuguna yana taran tsaran ƙarya, ya kwaɗa shi da zir. Da kuka bai sule 30 ya maka shaidar gaskiya, gwan maka ƙyale shi ya ta ƙarya a karin banza da wufi. Wanda ya washe da zur ya sa aka kashe, Allah ya yi yawa da su. In ko batun gama masoyi da masoyi ne, wannan har ya zama jiki gare shi. Har ma ran da bai gama waɗansu husuma ba, ba shi da sukuni. Wanda ke shiga tsakanin ɗa da mahaifi ya sa su ɓata, ya raba mata da mijinta. Da ya zauna sai ka ce Iblis, banda munafunci da kissa da annamimanci baya kulla komai tsakanin mutane. Da yawa yakan shiga cikin barayi a je a yi sata ko fashi ko kisan kai. Kai Allah ya baka nasara, ta kai ma har sufurinsa ake yi, Ya je ya kisan kai a biya shi lada. Da ran mutum da na kuda duk ya mai da su ɗaya. Duk abin da za a ce tir, to kowa tasa ta fushe shi, shine gaba a wannan wuri. Kai in nace abin tsaya ne in bayyana maka halayen kowa, sai ka ce lallai da zamanin da ne kafin annabi ya bayyana, in aka samu kamar sa huɗu a gari sai a kife garin domin saɓon nasu yayi yawa. Ana nan ana nan, da ya addabi mutanen gari sai suka game masa kai, suka hana masa ko ruwan sha. Ja'irin naka da ya ga haka sai ya riƙa zuwa kasuwa yana ƙwace, duk ya damu mutane. Da sarki ya samu wannan labari sai sa dogare su tambaye shi ƙofar da yake so su raka shi ya fita ya bar garin. Da aka kore shi ya shiga daji, sai ce ab, da ma an tafi wani gari ne, to da in tafi wani garin ba gwamma in koma garinmu ba. In ma horata za a yi sai a hore ni. Sai karkata ya nufi garinsu sama jannati. To bayan wannan babban laifi da ya yi na rabuwa da addinin sama jannati, ‘yan uwansa kuma sun ji labarin abubuwan da yake aikatawa duka a kukoki. Waɗansu ma har sun tafi sun gano da idanunsu. Da suna tsammani abin da ake faɗi ba gaskiya ba ne, saboda haka da ya isa gidansu sai ‘yan uwansa suka ce su ba za su zauna da shi ba. Suna shirin korarsa ran nan sai ya kwanta mashashara. Abu duk ya dame su, suka kai shi can wata bukka a bayan gidansu suka kwantar. Da farko yana iya tashi, amma daga baya ya zama na sai dai a kwantar a tayar. Abin duniya fa duk ya tare ya cuɗe wa ‘yan uwan Ja'iru, ya zaɓe masa alaƙaƙai a dangaren bakin tulu. Su ba abin su ƙyale shi ya mutu ba, a ce sun kashe ɗan uwansu. Su ko bai kamata ba su zauna suna zama da kafiri. Wannan ko babban zunubi ne ga addininsu. Da abin ya damu masu gidan sai suka taru a bayan bukkar da Ja'ir yake kwance, suna shawara abin da za su yi masa. To duk cikinsu Ja'ir ba shi da wani muhimmin ɗan uwa, ubansa da ya mutu, uwarsa ta mutu, ba shi da wa, ba shi da ƙani, ba shi da ɗa, ba shi da jika, sai aukin ‘yan uba da kawunnai maza da mata. Da suka fara shawarar nan waɗansu suka ce yanzu dai mun kai shi daji mun yar, wannan abin kunya ne a gare mu, domin fa ɗan uwanmu ne. Idan mutane suka ji haka lalle mun shiga uku. Kuma idan muka bar shi ya mutu a nan, lalle mun ƙara ganin bakin ciki, don ba wanda zai tafi wajen jana'izarsa. Dole sai mu haƙa rami sa'an nan mu jefa shi, domin fa in liman bai yadda ba, wake da ikon yi masa sallah ya bi shi a banza. Kai Allah dai wadan naka ya lalace. To ashe duk abin da suke faɗi kan kunnen Ja'ir yake, yana kwance yana ji, ko da yake rai ga Allah. Da ya ji abin da suka ce sai amsa musu ya ce duk na ji abin da kuke faɗi, na sani, amma dan Allah kada ku tada hankalinku a banza bisa kan wannan. Yanzu abin da nake so da ku, sai ku tafi ku kira min liman ya zo in gaya masa zunuban da na aikata tun daga haihuwata har yanzu. In ya ga mai zunubi irin na ya cancanci masa sallah ya min, in ya ga kuwa baya taɓa irina, sa'an nan sai ya gaya muku abin da za ku yi da ni ku yi. Kun ga ku kun fita zargi kenan. Da ƴan uwan nan na Ja'iru suka ji haka sai suka yi murmushi suka ce, da mu yi wa kanmu wannan tonan silili ba gara mu ƙyale ka ba, in ka mutu sa'an nan mu san dabara. In muka kuskura muka bari liman ya ji irin halayenka, bari ta kai da ka aikata su, ko mu da muka gama dangantaka da kai ma ƙara shan ruwa garin nan in suka kafa mana tsana. Ja'ir ya dame su da su kira masa liman dai, su kira masa liman. Da ya ga mazan sun yi biris da maganarsa sai ya gaya wa wata ƙanwar uwarsa ta tafi ta kira liman. Da zuwan liman sauran ƴan uwan Ja'iru suka tashi suka maƙe a bayan bukka don su ji abubuwan da Ja'iru zai ce yayi. Liman ya zauna a bakin gadon da Ja'iru yake kwance gaida shi, ya tambaye shi yadda ya ƙara ji. Ja'iru ya amsa ya gaya masa kuma abin da ƴan uwansa suka ce duka, da kuma shi abin da yake so liman ya masa. Liman ya ce to gaskiyarka. Ya fara tambayar sai ce to kai da fara ma me yasa ka rabu da iyayenka ka fita daga addinin da ka gada kaka da kakanni? Tunda ka aikata wannan mugun abu, ai ka san komai ƴan uwanka suka ce lalle suna da gaskiya.
Ja'ir ya dubi liman da wutsiya ido ya ce, lallai ni dai na yi kuskure shugaban addini, amma ƙuruciya da kuma gudun jin kunya daga baya su suka sa na ƙi gaya muku dalilin da ya fidda ni gida, amma na rantse har da girman da ke gare ka wajen wannan addini da ɗaukakar da ke gare ka wajen wannan ƙoƙari naka, ko da na rabu da ku addinin sama jannati nake. Idan lokacin tashi ya yi kowace shekara sai in tafi daji in tsaya gindin wani itace ina tuna abubuwan da kuke yi a lokacin. Abin da ya sa kuma na rabu da ku, dan da so na yi in je cikin musulmi in ga irin batan da suke ciki, in zo in gaya maka mu shirya mu je mu fara jihadi da su. Domin bai kamata ba kamar ka na duniya a samu mutane da yawa haka cikin barna. To gashi yanzu bana cikin sukuni balle mu san shawarar da muke ciki. Liman ya shafa kan Ja'ir ya ce, ai wannan niyya da kai ita ce ake so ga addini. Rashin yawa shi ya hana mu motsa komai. Ai wannan tafiya taka lalle da gangan muke zargin ka akanta. Ladan ka daidai yake da wanda ya yi hajji. To bayan wannan in ji baka taba kisan kai ba. Tsaya ka ji lalataccen naka wanda yake har hayarsa ake yi a bashi kuɗi a sa shi ya je kisan kai. Sai ce ba na cewa ban taɓa yi ba. Don wata rana wani ɗan fashi ya tsare falke, ya kama farken ya kayar, ya zaro wuƙa zai yanka shi, ya kwashe kayan, sai Allah ya sa na faɗo wurin. Ne masa ɓarin makauniya, ya zabura da gudu. Abin tausayi sai ya faɗa wani rami sa'ad da yake waiwaye ko ina biye da shi, da na ga bai tashi ba sai na tafi in duba ko ya ji ciwo, sai na tara ashe faɗuwan nan da yayi ya karya wuya. Na cicciɓe shi ashe har ya riga mu gidan gaskiya. Ka ji inda na yi kisan kai. Liman ya ce wannan ai baka da laifi a ciki, alhaki ne kama shi. Wannan ba laifi ba ne, sai dai ina son in ji ka taɓa yin ƙarya. Ja'ir ya ce ba sau ɗaya ba ba sau biyu ba, sai dai Allah ya masa gafara. Don wata rana wani abokin tafiya ta da ya gabana addinin musulunci ya tsegunta wani sarki don a musuluntar da ni. Gudun haka ya sa na ce wa sarkin ni dama musulmi ne, ka ji ƙaryar da na yi ɗaya. Wata rana kuma ne shaida zurga wani makwabci na, shi ko abin da ya sa kullum dare ni ban san dalili ba sai in ji yana ta dukan matarsa. Ran da kuma yayyo sha in ya kama ta da duka sai ka ce ba zai bata dare ba. Saboda haka ran nan da naga abin ya wuce kima, na gawa mai unguwanmu ya tsawatar masa. Na ce ita ke da gaskiya ba shi ba, ko da yake ban san hakikanin abin ba. Da liman ya ji haka sai ya riƙe baki ce, ai kai waɗannan irin halaye naka nan duniya ba mai irinsu, waɗannan ai ba laifi ba ne. Ya dafa shi ya ce, to yaya wajen sha'anin mata da shaye-shaye? Ja'ir ya kawo da kansa ya ce, wannan ina jin kunyar in gaya maka al'amari na game da su. Liman ya ce, ai ba wani abin jin kunya tsakaninmu da kai, komai munin zunubin da kai in muka sa baki ga roƙo sai ka ga abin ya kyautu. Ja'ir ya ce, ai ko wajen tafiyar da na yi na ga alama haka, kowanne abu ya rikice mun in na faɗi sunanka sai in ga hasken abin. Liman ya murmushi. Ja'ir wanda ba shi da ko ruwa ya sha giya ya kai ketar da kansa ya masa gwalo ya dube shi ce, bare da watan tashi sama ya tsaya sai ne ta ibada ba dare ba rana, ina ta roƙon ka samu sa'a mu tashi, bana ko cin abinci bana ko jin yunwa. Rana 20 gare shi da magariba aka kawo min sadakar kifi, ina ɗan ci sai kayar ta sarƙafe min a wuya. Mutanen gidan da nake da suka ga zan hallaka suka bani giya na kurɓa, ashe wai ita ce magani. Ni ma ban san giya ba ce sai da ya wuce na warke, sa'an nan suka gaya min, duk raina ya ɓaci. Wannan shi zai hana ni rantsuwa in ce ban taɓa shan giya ba. Liman ya dube shi ya kaɗa kai. Ja'ir ya ce, wajen sha'anin mata kuwa ba na cewa ban taɓa ƙauracewa da wata ba, domin cikin yawon da na yi da na sauka wani gari mutanen garin suka ga yadda na kame kaina ba wani wasa sai addini, sai suka fara tasan masa ni girman kai, suna cewa wai ni irin waliyan nan ne da ba a sani ba. Saboda haka suka yi ta girmama ni. In abinci na ci sai a wawashi, wai ana neman tubaraki. Ko.
Kowa wani abu ya same shi sai ya zo in yi masa roƙo. In ku ne sai ka ga abin ya samu. To da na ga za su sa na fariya su hana na bauta ta, sai na gama kai da wata na ce ta zo ɗakina. Dan in mutane sun ganta ciki sai su yi tsammani ni ja'iri ne, su watsar da ni in yi ta ibadata. Ka gani kuwa ko da ne haka nan sai na samu lafiya. Allah ya ba malam sa'a tashi bana. Ka ji hana rantsuwa. Ko da liman ya ji haka sai hawaye suka zubo masa dan tausayi. Ya tashi ya rungume shi ya ce, ai mutanen nan ba ƙarya suke ba. Allah ya maishe mu danshinka, babu sauran abin da za a zarge ka a kansa. Ja'ir ya ce, a'a, ƙara tambaya dai. Ya kai ci idan sai masa gwalo ya ce, ina da waɗansu laifuka biyu da ban gaya maka ba don kunya. Liman ya ce, haba, cikin irin laifuffukanka ai ba na jin kunya. Ko mu da aka shaida mu ɗahirai ne, in muka samu hali irin naka ai mun gode, faɗi mu ji. Ja'ir, daman na gaya ma tun farko kowa ya san yana cin amana, wanda ko uwar da ta haife shi ta bashi amana ya ci. Sai wai ya ce, na farko na taɓa cin amana sau ɗaya. Shi kwa dalili bara waccan ne cikin watan tashi na samu sile na tafi kasuwa na yiwo canji don in zo in ba da sadaka. Ina roƙon Allah ya baka sa'a tashi dan na ga duniyar ta lalace, dauɗa ta yi yawa. To cikin kuɗin da na yiwo canji da na zo na ƙidaya sai na ga anini ya hau. Na koma kasuwa ne neman mutumin da ne canji wurinsa ban gan shi ba, na neman sa har shekara guda. Da dai na ga ba zan gane shi ba sai ne masa sadaka da aninin. Ka ji babbar cin amanar da na taɓa yi. Na biyu, na taɓa tsegumi sau ɗaya. Wannan kuwa ta rana na sauka wani gida, ashe gidan ɓarayi ne. Can da tsakar dare sai na ji suna shawara wai gobe in dare ya raba gidan limamin garin za su yi wa tsinke su kashe shi su washe gidan sarai. Da na ji haka sai duk tausayi ya kama ni, na tuna da yadda kake, gashi za a kashe maka ɗan uwa, ko da yake shi hanyar ɓata yake jan mutanensa ba kamar kai ba. Duk da haka sai na tashi da gari ya waye na tsegunta wa sarki, aka kai dogare a asirce suka maƙe a gidan liman. Inda Allah ya fidda ni, dare na rabawa sai suka zo. Dogara nan suka kama su aka ɗaure. To ka ji laifuffukan da na yi, ina jin kunyar gaya maka. Sai liman ya ƙara matso shi a jiki yana cewa, ba shakka kai wali ne, Allah ya ba mu albarkacinka ya sa mu bisa tafarkinka. Ja'ir ya kai ci idansa ya masa dakuwa ya ce a ransa, ai sai kun ƙara lalace. Ko ban kashe mutum ba, ai na kusa kashe 100 ma. Tsegumi ko bakina, ai ko tsohuwar da ake wa kirari fasa gida gyara kasuwa, na sha kanta. Liman ya dafa kafaɗa Ja'ir ya ce, ab na manta da in tambaye ka babban abu. In ce ko baka taɓa yin tsafi ba? Ja'ir ya tofar da yawo tub ya ce, tur tur tur. In aka ce kamata ya tsafi wanda ya fita neman jihadi, ai abin ya ba da tsoro. Allah ya tsari 'yan sama jannata da wannan tur. Ya zunɗi liman da baki ya ce a ransa, tsafi duk ya fi abin da kuke yi. Cikin wannan littafi ko ka samu wannan addini, wai wani abu sama jannati, sai fa cikin littattafan shaiɗan yan nema ɓatattu da ni da ku, ai raɓa ke dukan raɓa. Liman ya ce madalla, tunda ba tsafi dai ai komai yayi kyau. To dama abin da ja'irin ke fama da shi ciwon ciki ne da mashashara. Ka san halin ciwon ciki murɗe-murɗe ne. Yana ƙare wannan magana sai ciki ya murɗe shi, ya ta juye-juye yana nishi yana kuka dan zafi. Da liman ya ga haka sai hankalinsa ya tashi ya ce, malam lafiya? Bari ka ji aikin ja'irin naka. Duk da wannan azaba da yake sha sai ya ce wai ya tuna wani zunubi ne da ya mai girma shi ya sa shi kuka. Liman ya ce, ai kai baka da wani zunubi irin waɗannan ayyuka naka, ai kai har yanzu salihi kake kamar yadda aka haife ka. In ka cika cikin wannan ciwo, ai ba mu san abin da za mu kira ka ba. Amma faɗa abin da ka tuna. Kafirin naka wanda ko burgu ya san da shi akan sata, sau 5 ana ɗaure shi, sai ce duk gudun duniyan nan nawa wata rana sai da ta kai ni da yin sata. Abin da ya sa ku wata rana da maraice na fita yawo da rana kamar yadda nake In na gaji da wuridi sai na tarar da wata kasa ta lallabo tana cin abincin da waɗansu fatake suka aje, sun kuwa tafi cikin gonaki su yi wa jakunan su kara. Ko da na haka sai hankali na ya tashi, na yi duban ko na gansu in gaya musu kada su ci abincin, ban gansu ba. Saboda haka da naga kasan nan ta wuce, sai na je na sace abincin, na kai wani rami na rufe, na wanke musu kwanoninsu na mai musu, don tsoron kada in wuce su zo su ci abincin nan su mutu. Ka ji wannan laifin da ne na sata. Kullum yana raina, in na tuna shi sai in rasa abin da ke min daɗi har in yi ta kuka. Liman dai bai samu ta cewa ba, sai ya rungume shi kawai yana sumbata, sai yana cewa ni dai dan Allah kai min addu'a bana in samu sa'a tashi. Addu'ar irin ku ai ita ce abin nema. Makirin naka sai ya kaɗa kai ya ce a ransa, in dai ga addu'a ta ka ta'allaka, bari wani maraicewa. Bana ƙaton nan naka sai ya sha ƙasa. Sai liman ya fita ya tafi wajen mutanen gida ya gaya musu su zo su ɗauki Ja'iru, daga nan su mai da shi cikin gida. Ya ce musu wali ne, su lura da shi ko sa samu albarka. Nan da nan aka yi abin da liman ya ce. Dama duk abin da suke faɗi na gaya maka akan kunnen su yake, domin suna make suna ji. Suka yi ta mamakin Ja'iru suna cewa dan Allah dubi yadda kafiri ya kalallame liman da ƙarerayi da daɗin baki har sa muka kawo shi gidanmu. Yanzu mu ba abin mu je mu gaya wa liman ƙarya yake ba, a ce hassada muke. Ba abin da ya fi sai mu rufa kan mu asiri mu ƙyale. Ai akwai ranar ƙin dillanci. Dama ciwon ashe abokin tafiyar Ja'iru ne. Gari bai waye ba ya mutu. Kai Allah ya kiyashe mu da jahilci. Nan da nan sai aka kira liman ya zo. Liman ya zo, kirin kirin ya sa aka yi kuwa gari, kowa mai neman albarka ya zo wajen jana'izar waliyi. Da aka taru makil, dama al'amarin jahilai aka yi masa ayyukan jahilci aka binne shi. Liman ya sa aka gina katuwar shigifa kewaye da kabarinsa, aka samo rairayi irin mai farin nan na kogi aka zuba. Daga nan fa sauran al'amura na bar muku sani. Shaiɗan ya shiga gaba, ya ta jansu zuwa ziyarar ja'iri. Kullum sai a ta kai sadaka ana zuwa roƙo. To ka ji yadda wannan mutum wanda duk cikin ransa ba wanda ya fi shi shigantaka, bayan da ya mutu ya zama babban wali a wurinsu. Kai muna roƙon Allah ya kiyashe mu da irin halayen Ja'iru. Dubi dan Allah, sa'ad da mutane ke neman su samu Allah ya ba su damar tuba da yin kalmar shahada, Ja'irin na aka sa'an nan yake gwabda wata ɗanyar. Allah ya kiyashe mu da halin Ja'iru. To da akwai kare wannan labari, sai gargaɗin nan da yayi ya ba shi sha'awa, ya ba kansa hikima. Sai tumai karkace kai, wai zai cika labarin da waƙa. Bai san ba ko da yake yana da hikima wajen ba da labaru, muryarsa ko kare ba ya ci ba wajen waƙa. Ko da ya haka ya karkace sai ya fara, suna tsammani korarsa ake yi. Gogon naka ko sai ya karkata kai, wai shi mai daɗin murya yana cewa ya Allah kai mana gafara, ka tsare mu ga sharrin tasare, domin alfarma annabi da sahabbai kai mana agaji. Mun kama kafa da Muhammadu da Halilu da Isa adali. Komai muka ce kan kuskure mun tuba gare ka maɗaukaki. Ƙarya zunɗe gulma raɗa, aikin kenan sai tallahi. In ka ɗebe gare ka Ubangiji ba mai baiwa sai izgili. Mun nutse kan saƙo ba mu ji, taimako na hannun ɗahiri. Sarkin sarka ya fashe da dariya ya ce, a ashe har ka iya waƙa? Wannan murya ta ka ba abin da ya fi ta daɗi. Waziri akuna tsamanin da gaske yake yi, sai ya tuma ya ce ai wannan cikin gaggawa ne na yi ta, kuma da na san waƙa ta tana burge ku, ai da na riƙa ƙare labaru na da ita. Sarkin sarka ya ce ni dai labarin mutanen nan ya fi shero ni da komai. Waziri akwai ce dan ma na ƙetare maka labarin waɗansu 'yan kama da suka tarar da fulanin nan sun taru makil a masallacinsu sa'ad da na ce muku an kai gawar Ja'iru can za a rufe. Sarkin sarka ya ce me yasa ka ƙetare shi? Na Allah ci gaba muje. Waziri akwai ce a dai bari sai gobe, Allah ya baka nasara. Gashi la'asar ta yi, a je a ba da farali. Sarkin sarka ya ce gaskiya ka, amma goban Allah ya so Daga kansa za a fara. Mutane suka watse ana ta mamaki. Kashe gari da azahar ta yi, sarkin Sirika ya fara zuwa. Sa'an aka aika Sarki Abdurrahman ya fito. Sauran 'yan sarakunan gari kuma nan da nan suka cika ƙofar fada. Sarkin Sirika ya dubi Waziri Akwai ce, kai za ka fara ka iya mana da labarin sama jannati. Waziri ya ce Allah baka nasara. Ya gyara ya shiga aikinsa. Labarin waɗansu 'yan kama da 'yan sama jannati. To na ga maka fulanin nan sun taru a masallacinsu. Sa'ad da aka kai gawar Ja'ir can za a rufe, kowa na ƙoƙarin ya taɓa shi ya samu albarka, yadda liman ya sa aka yi kuwa. Makafi da guragu da marasa lafiya suna ta zuwa don su taɓa jikinsa, wai ko albarkacinsa ya sa su warke. Mutanen garin nan suna cikin wannan hidima, sai ga waɗansu 'yan kama su uku sun iso garin nan. Guda ana ce masa Karɓi, guda Ungo, guda Amshi. Da suka tarar da garin kamar ana wani biki, sai mutane ke ta taruwa a masallaci, ana kaiwa ana komowa haja haja. Suka ga wani yaro suka tambaye shi, ya gaya masa abin da ake. Sai suka koma gefe guda suna shawarar yadda za su yi su ga gawan nan, don in sun koma su samu abin ba da labari. Da farko suka rasa yadda za su yi, don mutane sun faye yawa. Daga baya Karɓi ya ce ya san dabara, sai nan narke wai shi ba shi da lafiya. Sai suka matsa. Da suka yi kusa, Karɓi ya tsaya, da Ungo da Amshi kowa ya kama hammatarsa guda kamar ba shi da lafiya da gaske. Suka tafi da shi suna tarairaya suna cewa mutane, ku buɗa mana dan Allah. Ko da mutane suka ga yadda Karɓi ya langabe, sai suka ji tausayinsa, suka buɗa musu hanya, suka kuma taimake su da gaya wa mutane da ke gaba su ba da hanya, ga wani bawan Allah nan tafi. Suka yi ta ketawa da shi a hannu har suka isa inda Ja'ira yake kwance. Suka zaunar da Karɓi kusa da shi kamar baya iya tashi. Ya miƙa hannunsa kamar da kyar ya taɓa jikin Ja'iru, sai ya miƙe wannan hannun da ya taɓa jikin Ja'iru da shi wai ya warke. Ya sake miƙa hannu guda da kyar ya taɓa shi, sai kuma ya alamta wannan hannun kuma ya miƙe. Fulani sai kallo suke yi, abin na ba su sha'awa. Wai waliyinsu Ja'iru, ashe ko wali ne da gaske. Gashi daga Karɓi ya taɓa shi duk hannuwansa sun miƙe. Sai Karɓi ya kwanta ya rungume gawar Ja'iru, jin kaɗan ya ya tashi ya tsalle wai ya warke. Da Fulani suka ga haka suka yi kuwa gaba ɗaya, suka yi guɗa wai Ja'iru ya zama wali tabbas. Ashe akwai wani ɗan bojuwa wanda ya san Karɓi tun Kano ɗan kama ne, don ko a birni su ake shaye kan ja'irci. Da farkon shigowarsu ɗan bojuwan nan bai gane shi ba, don maƙalƙalewar da ya yi da gangan wai shi inna ta shanye shi. Amma sa'ad da ya ce wai ya warke har ya miƙe tsaye sai gane shi. Abin ya bashi mamaki, bai san sa'ad da ya bushe da dariya ba. Ya yi salati ya ce, ho ɗan nema, Karɓa akwai ja'irin ɗan kama. Duk wanda ya ga sa'ad da ya shigo nan sai ya rantse da Allah ba shi da lafiya ne ko da gaske. Wani bafullace da ke kusa da ya ji wannan batu sai ya dubi ɗan bojuwan nan ya ce, ah, dama ba da ciwo ya zo nan ba, yanzu ne ya warke. Ɗan bojuwa ya ce, da ciwon wa? Garau yake yadda kowa yake nan, ku ne nan ba ku san shi ba. Ko a birnin Kano ɗan kama ne, sunansa Karɓi. Waɗanda suka kawo shi ko gudan sunansa Ungo, guda ko Amshi. Haka sukan yi ta yawo kasuwar Kano, da sun ji wani ya kira ɗan uwansa zai bashi wani abu, in ya ce Amshi ko Karɓi ko Ungo, sai wanda ya ja ambaci sunansa cikinsu ya yo zumbur ya fito ya ce gani. Kai da ka ambaci sunan nan nasa ba ku rabuwa sai ka bashi kwabo ko sisin kwabo. Ko da bafullacin na ya ji haka sai ya kuwa ya gaya sauran abin da Karɓi ke ciki. Da suka ji haka suka ga wato yanayin waliyinsu shakkiyanci kenan, sai suka aukan masa da duka kamar ba za su bar shi ba. Yayi ta kuwa yana cewa, na tuba na bi Allah na bi ku, in kuna ƙauna Allah ku ji kaina. A banza. Sai ma waɗansu mutane ke kawo gudunmawa da kulaki. Da Ungo da Amshi da suka ga haka suka rasa yadda za su yi, su ba damar su fito fili taimakonsa a gama da su, su ko su gudu su bar shi sun yi abin faɗa. Daɗa kuwa ya yi abin faɗi, to da wannan abin faɗin gwamma ya yi abin da za a hallaka shi.
Sai amshe ruga wajen liman, dan shine mai gari, yana kukan ƙarya yana cewa Allah ya baka sa'a, taimakan ni. Wancan mutumin da ake bugu ɗan sane ne. Yanzu yanzu ya yanke min kuɗi fan 5 a aljihu da na zo sayan shanu. Da liman ya ji haka sai ya ce ana wata ga wata, ana kuɗin ƙasa gari ya watse. Ina ladan? Je ka maza ka watsa mutanen nan, ka zo min da ɗan sana. Ladan ya ruga ya nufi can, da mutane suka ganshi suka watse, ya zo da Karɓi. Da fulanin nan suka ji ashe Karɓi ɗan sane ne, suka ga ba su ƙara morewa ba, gashi an raba su, sai waɗansu suka bi. Wani daga cikinsu ya ce shi ma an yanke masa fan bijiya, wani ya ce shi ma an yanke masa sile 10. Suka dai ta shara ta anan don wai su samu dalilin da za su sa ɗaure Karɓi. Sa'ad da liman ya ji haka sai ya taɓi Karɓi, in ya san wannan magana. Karɓi ya tsaya a lambaran shi bai taɓa sane ba. Suladan da suka ga yana mutsu-mutsu bai taɓa satar kayan kowa ba, sai suka shiga zuga liman ya sa samari su tambaye shi. To dama ka san an ce ba a mugun sarki sai mugun bafade. Liman ya yarda da jawabinsu, ya sa samari suka yi ta tsala masa fatar dorina yana ihu. Can da amshe ga dabararsa ta ki fita, an yi gudun gara, an faɗa zago, sai da al'amarin duniya ya tare ya caɓe masa. Shi ba abin ya ce ƙarya yake ba. Liman ya ce masa shakkenci ya sa a gama da shi. Gashi kuma in ya ƙyale ɗaure Karɓi liman zai sa a yi. In gwana gefe guda shi kuma ya kasa zaune ya kasa tsaye don tausayi. Sai wata dabara ta faɗo masa, ya ruga yana matsa-matsan hawayen ƙarya, ya nufi gidan da hakimin ƙasa ya sauka. Don dama ya zo nan yana kallon jana'izar Ja'iru. Ya gaisuwa ya ce Allah ya baka nasara. Ga wani ɗan fashi can wai shi Karɓi. Shekaran jiya ya tare ni a daji da zan shigo garin nan. Muna tafa da ni da wani ƙanena, ya kashe ƙanin nawa ya kwashe kayan da muka zo da su. Muka sayan nan ya gudu. Na biyo shi yau ina so na isowa gashi na tarar da shi yayi sane kuma yana can zauren liman ana shari'a da shi akan haka. Da hakimin ya ji nan da nan sai ta da wani. Aka je zauren liman aka gaya masa abin da Karɓi ke ciki duka. Liman ya riƙe baki ya ce yau fa tana ƙasa tana dabo. An ƙidaya kuɗi ga mai su ya taho. Sai sa dogare suka cafe shi. Sauran masu da'awar ya yankan musu kuɗi kuma har da amshi duk suka ɗunguma suka bi zuwa masaukin hakimin nan. Da suka isa, hakimin ma bai ko koma ta kan masu da'awar an yankan musu kuɗi ba. Idan ana ta kai ba a ta kaya. Sai ya juya wajen Ungo ya ce ya sake faɗin abin da ya gudana tsakaninsu da Karɓi. Ya gyara zama ya sake faɗin abin da ya gaya wa hakimin nan da farko. Mutane da ke biye kuma da suka ji haka sai suka ce Allah ya kyauta maka. Ba shakka wannan shine da'u fataken dare. Wani ya ce ab, in ko shine da'u, ashe Allah ya ɗaukake ka, shine ya kashe min kanwa. Wani kuma ya ce in haka ne ai ni ma shi ya kashe wana. Kowa kuma ya shiga takalo abubuwan da aka taɓa masa fashi a kansu da waɗanda 'yan fashi suka taɓa kashewa cikin 'yan uwansa don dai su samu a kashe Karɓi. Waɗansu ma har ɓarnar da iyayensu suka ba su labarin an yi musu ta tun cikin lokacin jihadi duk suka yi ta kawowa suna makalawa a kan Karɓi. Da hakimin na ya ji haka sai ya ce to na ji abin da kuka ce duka, amma abin da ya fi yanzu sai kowa ya tsaya a zo ɗaya ɗaya mu ji abubuwan da ya kwata da mutanen da ya hallakar duk mu ji su. Mu ga takarda ya tsara su kaf, sa'an nan mu bincike shi mu gani in ma samu waɗansu abu daga ciki mu rage waɗanda ke ƙararsa kan dukiya. Waɗanda ke bin jinayen 'yan uwansu mu aika da su birni gun sarki kowa ya huta. Wanda ya kashe wani fa akwai abin da za a yi masa banda kisa. Ya dubi Ungo da amshi ya ce ku ne kuka fara ƙara, sai ku fara lissafa mana abubuwan da ya ƙwace muku sa'ad da ya kashe muku 'yan uwa. Sa'an nan mu koma ga 'yan gari. Suka yi shiru suka rasa abin da za su ce su kuɓutar da ɗan uwansu. Gashi Ungo ya jawo shi daga ramin kunama ya jefa shi na maciji. Can sai Ungo ya nakalci wani abu ya ce Allah ya kyauta maka.
Sa'ad da ya tsare mu da ni da ɗan uwana, bayan ya kashe shi yadda na gaya maka, sai ya ƙwace mun wata jaka da ke aljihuna. Jakan nan ko na rantse har da alƙawarin da ke tsakanin fura da nono akwai kwabbai na mai tan a ciki, da gwangwanin sigari 25, da riguna 50, da wanduna 9, da hula ɗaya ta dara. Kaji iyaka abin da ya kwatan min kenan. Allah ya kiyashe ka da sharrin kaji. Hakimin da ya ji maganar da ba kai ba gindi ya dubi Ungo ya ce, duk waɗannan cikin aljihunka suke? Ungo ya ce ciki suke, a aljihun yar ciki na. Ka san ai wargi guri yakan yi. Hakimin ya dubi magatakarda ya ce, ka rubuta waɗannan duka? Magatakarda ya ce, ina rubuta haka nan, Allah ya baka nasara. Hakimin ya juya ga Amshe ce, kai kuma me yankan maka cikin aljihu? Amshe ce, Allah ya tsarshe ka da sharrin domana. Wata ‘yar jaka gare ni cikin aljihu da kuɗi tsaba su ɗari, da tufafi, da alkyabbu, da ɓera, da kare, da kyanwa 5, da wani ɗan jirgin ƙasa, da wata makaranta ta elementary a ciki, da yara 3, Barau da Malami da Ɗalha mashi. Ko su ka tambaya sa gaya maka abin nan da na faɗi gaskiya ne. Ungo ya amshe ya ce, Allah ya maka tsari da sharrin cin wake ba ruwa. Jaka biyu ya sace mun fa. Ɗaya wadda nakan sa cikin aljihun babbar rigata. Kowa garinmu ya san da ita. Ba waɗansu kaya da yawa a cikinta sai fa waɗansu littattafai da waɗansu 'yan soja suna yaƙi a ciki, da namun daji, da bakan gizo, da tayukan tsakuwa, da wata kwalabar yasimi, da dala, da goron dutse, da kogin kwara, da wani ofishin talibi, da babban malamin ofishin wanda ya bani wuƙaƙe 1000 don in yanke kunnen wanda ya karyata abin nan da na faɗi. Hakimin da mutanensa duk suka buɗe baki suna tu'ajibi. Can abin ya muskila hakimin ya dubi Ungo da Amshe ce, waɗannan irin mutane ku kusuwa ne ku, kanku lafiya? Ko kun haukace ne? Sai su duka suka yi wuf suka tashi suka zaro 'yan gangunansu na 'yan kama suka fara kiɗa. Karɓi na ba da waƙa, saura na amsawa yana cewa, mai ƙasan mu kakka yadda da shan tsari, kyamfara a sa mata nono, iye ayye dawo. Kai karɓi nan fa ba a ƙarya, ko babu nage ma sha nono, iye ayye dawo. Kyan babba duk ya lashe su ɗinai, zaƙi yana ga mai su da ƙwarya, iye ayye dawo. Haba karɓi karkasa su karanta, su dai su dinga tsamen nama, iye ayye dawo. Tsamen dawo yana sa ƙarfi, kowa ta kansa ne dattijo, iye ayye dawo. Wannan batun ka shine dahir, kwasami ci ya koma saƙo, iye ayye dawo. Sai suka yi wuf suka faɗi gaba ɗaya suna ƙogi, wayo Allah ciwon yunwa. Yunwa ta kama, ba magani ku sai wani ɗan dunkulallen abu da ake siyarwa a kasuwa ana kiransa ɗan wake. A mai ƙasa kai mana agaji, kada mu mutu a zaurenka. Da hakimin nan da mutanensa ko da suka ga haka duk sai suka bushe da dariya. Kowa ya kama gabansa suna cewa Allah wade, ashe dama duk ɗan kama ne muke wahalar da kanmu kansa a banza. Hakimin ya sa aka kawo musu fara suka sha. Ya tambaye su suka gaya masa yadda abin nan ya faru duka. Har mutanen gari suka ba karɓi kashi, ya kawo kuɗi ya ba su ya sallame su. Da za su tashi karɓe ce wa jama'a, ku karɓi addu'a, mu yi wa ƙasar mu roƙo sa'an nan mu tashi. Sai kama irin addu'a su ta ‘'yan kama yana cewa, ya Allah, ka kiyashe mu daga sharrin mace mai riga mijinta tsaman nama. Kada Allah ya gama mu da namiji mai kunya su ɗin tukunya. Allah ya tsare mu da mugun ji da mugun gani. Mugun ji dai kana zaure ka ji an ce kaza ta zuban maka da fara. Mugun gani kuwa a sa san tuwo gidanka a fara talge tukunya ta fashi. Allah ka samu mutum muna rayayyu wanda ya sha gara har ta zama ita ce ajalinsa, wannan shi ya cika yana dare, amma wanda yunwa ta kashe wannan shi ya mutu yana matacce. Allah ya kiyashe mu da irin wannan mutuwa. Fatiha amin. Mutane suka ɗauki tafi rab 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 da murna. Sarkin Sirika ya ɗauko fan 50 ya ba Waziri Aku dan daɗin labarin nan da ya bayar. Ko yaushe ya dubi Waziri Aku ya tuna da wannan labari sai fashe da dariya shi kaɗai.
Da aka natsa, Sarki Abdurrahman ya dubi Hazik ya ce, kai kuma ba mu irin naka musha. Hazik ya gyara murya ya fara labarin sarkin Faris da wani Bahindi. Waziri akwai murmushi ce, Bahindi mai dokin ice ko? Hazik ya ce, ka ga fa abinda ba na son mutum ya mun kenan. Zan fara labari a kwaɓe ni. In kai ka san shi, sauran mutanen da ke nan sun san shi ne? Sarki Abdurrahman ya ce, eh, gaskiyar kafa. Waziri akwai ce, to duk labarin da kake bayarwa na san su, abin da ke hana ni magana kawai kenan. Hazik bai dai ce komai ba, zai ci gaba da labarinsa sai Waziri akwai ce, tsaya tsaya, ina jin ziza ziza kamar ta motar sarkin Sirka. Aka yi sai ana saurare, ba wanda ya ji motsin komai. Sai Sarki Abdurrahman ya ce, haba, ci gaba Hazik. Iska ce Waziri ya ji, ka san ya fara tsufa. Waziri ya ce, yanzu ba ku ji ziza mota ba? Wannan lalle ta zama iska, ku dakata dai mu ji. Aka yi shiru, sai can aka ji zai. Waziri ya ce, haba, dama na gaya muku. Jim kaɗan ta iso, mai mota ya sauka ya shiga ya gaisuwa ya ce wa sarkin Sirka, Allah ya baka nasara. Na rantse har da rawaninka, al'amarin wazirin nan sai a ƙyale. Ai ina kaiwa gida can zuwa faɗuwar rana na tara katta muka tasa sanda ɗan sarkin zagi gaba yayi ta yawo, mu ko muna biye kamar sakar karo. Wata sa'a ya bi hanya da mu, wata sa'a kuwa in yi hangi yara na wasa ya nufa da mu can. Ya dai ta sangantar da mu tun abin la'asar har zuwa faɗuwar rana. Sai ga mu haƙin murna. Yana zuwa ƙofar wani gida sai ya tsaya yana ta kuka, wai shi sai a ɗauke shi ya gaji. Daga nan haka sai na sa aka kewaye gidan, waɗansu suka kutsa kai ciki, mu da ke waje sai muka ji na ciki na cewa ku kawo mana gudunmawa. Waɗansu daga cikinmu suka faɗa, inda ya gajarce maka labari aka kama ƙatta 11 cikin gidan nan suna tare suna caca. Ashe su 12 ne. Gudan ku da ya ga an rutsa su ya sulale ya nufi wajen masai ya taka ya haura. Sai waɗanda muka bari can maƙe daga baya suka buge suka ɗaure. Yanzu su duka 12 suna nan an sa a kurkuku. Kaya ku abinda muka ƙidaya jakar tsohuwar rijiya, jaka ce ta sarki guda 157 sun zuba cikin wata tsohuwar rijiya sun cike da ƙasa. Mun tambaye su abinda suka taɓa suka ce banda sule 12 ba su taɓa komai ba a ciki. Sarki Abdurrahman ya ce alhamdulillah. Mutanen nan kwa na ƙasan ne? Waziri aku ya karɓe, a'a ai sarkin Sare ya aiko su su yi haka. Mutane suka dubi waziri, mai motar ne ya ce wallahi gaskiyarsa. Mu ma da wakili ya sa aka lallasa su, haka suka ce mana. Mutane suka dubi waziri aku, aka yi tafi gaba ɗaya, alo alo wazirin wazirai. Sarkin Sirka ya ɗauki waziri aku ya sa ƙafarsa, ya rasa mata cewa don murna da mamaki. Sarki Abdurrahman ya dubi sarki Sirka ya ce kaga aikin waziri ko? Kaɗan kenan ka fara gani a cikin al'amuransa. Sai kai shiri ka koma gida yanzu, a san yadda aka yi da waɗannan tukun don hankali ya kwanta. Sarkin Sirka ya ce ai hankali ya gama kwantawa tunda aka kama su aka kuma ga kuɗin. Bari Hazik ya ƙare wannan labari da ya fara, sa'an nan mu san abin da muke ciki. Sarki Abdurrahman ya ce haka nan ne. Hazik ya ci gaba da labarin sarkin Farisa da ka fara. Hazik ya ce to, labarin sarkin Farisa da wani Bahindi. Wata rana wani sarki na Farisa ya tafi cikin lambunsa shan iska. Sai wani Bahindi ya zo masa yana ɗauke da wani dokin ice wanda ya sassaƙa da hannunsa. Ya durƙusa ya gaisuwa, dogarawa suka ce sarki ya gaishe ka. Bahindi ya ce ranka ya daɗe, tun daga Hinda na kawo maka tallan wannan doki. Sarki ya ce ka kwasha wahalar kaya a banza, ni dai bana muradinsa. Don ko masassaƙan ƙasata sa iya sassaƙa min wanda ma ya fi wannan armashi in ne buƙata. Da yake dai ka wahala, dakata mu koma gida in sallame ka. Bahindi ya sake durƙusa ya ce Allah ya ɗaukake ka, ai kama da wani ba wani ba ne. Yadda ka faɗi dai gaskiya ne. Masassaƙan ƙasan nan sa iya sassaƙa dokin icen da ya fi wannan kyau a fuska, amma duk da haka Sarki ya min gafara, ko an kwaikwayi waƙar wance gun rawar ku a ɓata. Wannan dokin na sihiri ne, yanzu in na haushi duk kowace ƙasa na ce kai ne, sai kaga ya tashi kamar tsuntsu ya nufi da ni can. Sarki ya dubi waziri ya ce, da jin abin da ke yiwuwa ai an sani. Kai waziri, ko a hankalin kanka abin nan da ya faɗi ko ya shige ka? Waziri ya ce, ko da fari Allah ya baka nasara, amma tun da yake haka ya gwada mu gani. Ai da ɗaya ta malam ba ta wuce amin. Sarki ya dubi Bahindi ya ce bismillah. Sai Bahindi ya ɗare doki, ko da ya taɓa wani abu sai gashi yana tashi kamar jirgin sama. Amma shi baya damun mutane da ƙara. Da ya gaji ya dawo ya sako. Sarki ya ce, eh lalle abin da ka faɗi ba ƙage, amma to nawa za ka sayan min da shi? Bahindi ya ce, Allah ya ɗaukake ka, in dai kana kan son gaskiya to ni ba zan sayar da shi ba don kuɗi ko fan nawa ne. Sarki ya ce, ab, to tunda ka san sha'anin haka yake, me yasa ka kawo mana gari ya gari? Ko ka san an ce ba na sayarwa ba ne, ya gagari kundila. Bahindi ya ce, na sayarwa ne fa, da ba na jin sayarwa, amma da haka ne na kawo maka kuma, amma dai ba na kuɗi ba ne, in kana so sai ka auren min da ƴarka maimakonsa. Dan sarki ya harari Bahindi ya ce, yau ga mutumin banza, a aura maka ƴar sarki don wannan itace? Bahindi ya ce, baka san dokin nan ba ne? Haushi ka ɗanɗana ka ji in kana so. Dan sarki ya ce to. Sarki dai na kallon su kamar an rufe masa baki. Yaro ya hau ya taɓa kusar da ke sa shi tashi, doki ya sama da shi. Tun ana ganin sa har suka ɓace. Can ɗan sarki ya shawara ya komo, ya taɓa wata ƙusa sai ya ga dokin ya ƙara yin sama da sauri. Ya firgita ya sake taɓa wata, doki kuma ya ƙara sauri kamar iska. Sai ɗan sarki ya salati. Ashe ya manta ya tambayi Bahindi inda za a taɓa dokin ya sauka. Suka yi ta tafiya. Ɗan sarki na bin ƙusoshi daban-daban yana taɓawa har Allah ya sa ya dace. Sai ga doki ya rage sauri yayyo ƙasa-ƙasa. Ɗan sarki ya shukura da ya kuɓuta. Gashi cikin dare bai san inda zai faɗa ba, ko a ruwa ko a daji ko a ƙaya. Duk da haka bai kula ba. Shi dai ba burin da yake illa ya ji ya taka ƙasa. Yana cikin sauka sai ji ya sauka bisa wani abu kamar rufin gida. Ashe ba kama bace. Bisa rufin gidan sarkin Bangol ya sauka. Ya nemi hanyar da zai gangara ya rasa, sai ya kwanta a nan. Da gari ya waye sai sarki ya ga mutum bisa rufin soransa, gashi tsamo-tsamo cikin gida. Sarki ya tsammani mahaukaci ne, ya ga ko mahaukacin ne ba ta inda zai bi hau. Ya sa bayi su tambaye shi wane ne shi, suka tambaye shi ya ce su tsaya ya sauko. Ya hawo dokinsa, ya taso kamar tsuntsu sai ƙasa. Ya gane abin da ake kamawa a tashi da wanda ake kama kuma a sauka. Ya fara tambaya abinci aka bashi ya ci, sa'an na ya kwashe labarinsa duk ya gaya wa sarki. Sarki ya al'ajabi,